Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Muna son ka, muna son Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Kai mu taɓa, mu taɓa Dauda Lawal.
Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri, wato shirin Zamfara Sabon Shafi. Shirin Zamfara Sabon Shafi shiri ne da muke kawo muku wato ayyukan wannan gwamnatin ta jihar Zamfara da ke ƙarƙashin jagorancin wato Dr. Dauda Lawal, inda a wannan mako ma za mu kawo muku wato tattaunawa ta musamman tare da daraktan wato da ke kula da raba daidai na aikin ɗamara na wannan jiha ta Zamfara. Ranka daɗe, muna maka barka da zuwa a cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum.
To, ba tare da ɓata lokaci ba, a yanzu bari mu shiga a cikin shirin gadan-gadan. Inda kamar yadda muka faɗa muku tun a farko, muna tare da daraktan da ke kula da wato raba daidai na aikin ɗamara, wato Alhaji Lawal Muktar Ɗan Sarki. Ranka daɗe, da farko masu kallon mu za su san kaɗan daga cikin ayyukan wannan hukuma.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Alhaji Lawal Muktar Ɗan Sarki, shugaban wannan hukuma na quota system.
A turanci. Masu kallon ma za su san me ake nufi da quota system.
Shi ne ai raba daidai ɗin. Kamar yadda ka ji an yi bayani, raba daidai, quota system and recruitment. Hukumar tabbatar da samun mutane 'yan asalin jihar Zamfara, samun masu guraben aiki na ɗamara. To shi ne ainihin aikin namu. Na biyu kuma muna ƙoƙari mu tabbatar wajen tabbatar da an samu wannan aikin, an yi ma mutane adalci wajen samun masu gurabu. Na uku kuma muna ƙoƙari mu tabbatar mun hidda waɗanda a bakin haure cikin wannan aiki da suka shigowa.
Ɗamara har wa yau, ɗamara, idan aka ce ɗamara, shin ta shafi dukkanin ayyuka ne na abin da ya shafi force, kaki, ko kuwa akwai da iya inda wannan hukuma take da aikin ya tsaya?
Aikin kacokan yana magana ne kan aikin 'yan sanda, aikin sojoji, immigration da civil defense, paramilitary kenan.
Akwai wasu hanyoyi da ake bi na kafin a ga an samu wannan aiki?
Hanya ɗaya ce mafi yawa, saboda ita wannan hukuma tana da hulɗoɗi tsakaninta da waɗannan ma'aikatu duka. Lokacin da suka sanar da mu za su fara ɗaukar aiki, za su aiko mana da document wanda za mu zo mu yi sanarwa gidajen rediyo da talabijin, waɗanda ke da sha'awa su garzaya su je kafin su cika. In sun cika, za su kawo mana slip wanda za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa sunansu ya shiga ciki domin a kira su wajen tantancewa.
Waɗanda ba su riga sun ka bi hanyar kaiwa ofis ba, su suna da tabbacin za su iya samu, ko tun da akwai wannan hukuma, duk abin da bai riga ya biyo ta wannan gehen ba, ta wannan hukumar ta ke da alhaki na kai musu waɗannan abubuwan da za su iya samu?
Kamar mutanen da suke wajen Gusau misali, wayanda kila ba su samu labari ba ko ta hanyar rediyo ko wani abu, sukan iya garzayowa kai tsaye zuwa ofis ɗinmu da ke nan Gida 100 su kawo application ɗinsu domin a yi recording. In lokaci ya yi, za mu tuntuɓe su da lambar wayar da suka sa, su zo nan ofis ɗin a cika musu.
Iya waɗanda ke wajen gari suna da damar da za su iya cikawa ba tare da dole sun taho da, amma dole sai sun zo wani ofis, ko kuma sun aiko a can ma suna iya cikawa?
A can suna iya cikawa, based on the information da muka yi sanarwa. Dan cikin ayyukan da muke yi a koda yaushe shine mu tabbatar mun sanar ta hanyar gidajen rediyo da talabijin da kuma aika ma sarakuna a rubuce cewa ma'aikata kaza za ta fara ɗaukar aiki. Don haka a yi mobilizing mutane, a gaya musu ta hanyar Shela ko masallatai, duk wayanda suke da sha'awar shiga wannan aiki, ko na ɗan sanda ko na soja, to su je cafe su cika, ko kuma su garzayo nan Gusau, ofis ɗinmu da ke nan da 58,000, a cika masu.
58,000 wake adireshin ɗin hukuma na a nan gida ɗari da ke nan Gusau. To, kamar yadda ka ce ƙananan hukumomi ma kuna tura musu, ta tura ma uwayen ƙasa da sarakuna don sanar da al'ummar gari na duk mai sha'awar cika waɗanda kakin su cika kafin su kawo muku. To, waɗanda a can ƙananan hukumomin su ba su da ƙila network ko kuma ba su da cafe ko kuma babu wuta a yankunan, musamman na karkarar mu ce da ƙananan hukumomi. Su waɗanda hanyoyi ne kuke bi na ganin cewa al'ummar can wajen su masu amfani da wannan?
Muna aiki hand in hand tare da ciyaman, don ciyaman na local government yana ɗaya daga cikin wayanda muka fara sanarwa. Wasu lokuta za ka samu ciyaman na ƙaramar hukuma ya ɗauki mutanen da za su je can su cika mutanensu a ƙananan hukumominsu. Wani lokaci sukan garzayo nan Gusau a adireshin da muka gaya masu ko business center da za su je a cika masu, domin a tabbata an cika masu takardunsu ba tare da matsala ba.
To, kuna da rassa ne, hukumar tana da rassa ne na kowane ƙananan hukumomi, ko ko idan kuka yi liaising da ciyaman ƙananan hukumomi, kamar yadda ka ce ciyaman na ƙaramar hukumar mulki yakan tayar da wasu su shiga inda babu network na al'umma domin su ma su amfana da mai sha'awar cika forms, hanya mafi sauƙi na gwamnati ta da tsarin da zai samu sauƙi ta cika ta kawo. Akwai form ɗin da kuka bayar ne kuka ba ƙananan hukumomi, ko kuna da rassa na can waɗanda su suke liaising da ƙananan hukumomin ciyamoma ko ya?
Takardun da aka aiko mana, misali daga hukumar aikin soja, yanzu kaga kamar nan da kwana 7 za mu garzaya mu je bariki inda muke tantance mutane domin a yi screening ɗinsu su je training. To, ita hukumar sojoji ta kan aiko mana da takardu. Takardun nan da za su aiko mana, ba form ba ne. Za su aiko mana da posters, sannan da information, all the necessary documents.
Cikakkun bayanan da
Cikakkun bayanai wanda za mu aika musu a various local government. So based on wannan information din da suka aiko, shi ne za mu yi sanarwa gidan rediyo cewa to hukumar soja ta fitar da lokaci da za a cike wayannan forms ɗin. Don haka wanda ke da sha'awa ya garzaya ya tafi kafin ya cika, ko kuma ya zo nan ofis ɗinmu domin a yi guiding ɗin shi yadda zai cika forms ɗin. To, idan sun cika, dama limit ne, time akwai limit, maybe sati 2 ne ko sati 3. Idan suka rufe kuma za su fitar da shortlisted candidate ta hanyar intanet, kuma za su aiko mana.
Har wa yau bari in ƙara baki da kai bayan shi ciyaman na ƙaramin hukumar mulki, iya ƙoƙarin da yake muku na ya shiga ya sa samar da hanyar da za a wayar da mutanen karkara ne, su kuma su bi hanyar da za su zo nan Gusau don gane da ku cika musu, kuma suna da cafe can su cika, ko kuwa akwai wani tsari?
Mafi yawa, mafi yawa babu cafe a duk most of the local government. Don haka misali wanda a Bukkuyum kila sai ya zo Gumi ya cika, ko ya je Sokoto inda ya fi mashi sauƙi. Wanda a Birnin Magaji zai iya zuwa Kaura, wani kai tsaye zai zo Gusau babban birnin jiha, ko ya zo ofis ko ya je cafe a cika. Ala kulli halin, in ka cika successfully za ka kawo mana takarda. In ma baka kawo mana ba ka tafi, za a yi shortlisted ɗinku daga can hukumar sojoji ko ta 'yan sanda. In ka meeting requirement, sunanka zai shiga cikin wanda za su zo a tantance su.
Abin da na fahimta, uwayen ƙasa da kuke liaising da su za su sanar da al'ummarsu.
Za su sanar.
Za su sanar shela ta kowace hanyar da za su bi don sa al'umma su sani na su cika.
Kamin Kamin ma
Ai sun ka cika can ko ƙananan hukumomi, kamar yadda kace ciyaman ma, su ma suna taimakawa wajen ganin sun isar da bas information da kuka isar musu. Idan aka cika ƙananan hukumomi, ƙananan ƙauyuka sun ka cika, za su iya kawo ma ƙananan hukumomi kenan ciyamoma, su kuma za su iya Kowa su kawo ko sai dai kowa ya zo individual haka a headquarter ya kawo?
To, ga halin da ake ciki yanzu, ka san kusan yaran sun ma fi wasu samun information na wanga exercise ne. Suna sanar da junansu, suna tuntuɓar juna. Mu namu za mu yi sanarwa gidan rediyo. Idan muka yi sanarwa, kamar sati ana sanarwa, sannan mu aika ma Emirate Council, sannan mu aika ma chairman. Duk wanda ya je ya cika, in ya zo ya kawo mana slip, alhamdulillah. In ma bai kawo ba, ya riga ya cika successfully, yana da records a hannun shi. Mu abin da muke ƙoƙari mu tabbatar cewa kwatan mu ba a bata baya ba.
Na fahimta. To, dukkanin kowane aiki za a ce akwai nasarori kuma akwai ƙalubale. A naku hauci, wani irin nasarori aka samu a cikin?
Alhamdulillah, zuwa na wannan ofis na samu ƙarfin gwiwar samun nasarori wannan aiki tare da haɗin kan ma'aikata na da kuma goyon baya da sakataren gwamnati ke bamu da kuma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare. Wannan nasara da aka samu na farko shine yawan mutanen da ake ɗauka Zamfara. Exercise da na fara na farko, mun samu nasarar samun mutum 208.
Tashin farko.
Tashin farko. Aka sake zuwa karo na biyu, muka ƙara samun nasarori, muka samu ƙarin mutum 13. Muka zo karo na uku, aka samu mutum 600. So kaga cikin exercise da muka yi guda uku, mun samu sama da mutum 1000 'yan asalin jihar Zamfara da wannan hukuma ta tabbatar da cewa an ɗauke su wannan aiki.
A gurabu daban-daban kuma iya?
A ɓangaren soja kenan.
Ɓangaren soja ne kawai.
Ɓangaren soja kenan.
To, sauran kuma?
Misali, an samu nasarori sosai.
kuma an samu
Yanzu haka ma muna cikin exercise na 'yan sanda, kuma mutanen da Zamfara za ta samu akalla mutum 900 ne. Duk abubuwan da ake yi wajen screening, wajen tantance takardu, wajen tantance ƙarfin jiki, wajen jarabawa, duk an yi.
Masha Allah.
Sama da mutum 3,700 'yan Zamfara.
Yan asalin jihar Da su da ƙananan hukumomi gaba ɗaya.
Asalin jihar Zamfara. Suka zo nan Gusau aka yi wannan. Yanzu abin da ya rage mana final stage ne, shine medical. Idan aka zo daga nan za a hitar da final result, wa'anda akalla muna sa ran mutum 900.
Ko sama ma ƙila da haka.
Ko sama da haka.
To, Allah shi kaddara. To, in muka koma kuma gehen ƙalubale ba, waɗanne irin ƙalubale aka fuskanta? Na san ba za a rasa ba.
Ba za a rasa.
Akwai ɗimbin nasarori da yanzu aka karanto, amma dai na san ƙalubale shi ba za a rasa shi.
Ba za a rasa ƙalubale ba, ɗaya biyu haka can ba a rasa ba. Shi aikin dama abin da ake so ga aikin shine zamana wayanda ke aikin suna da sha'awar yin aikin, na farko kenan. Dan in kana da sha'awar yin aikin, to za ka yi haƙuri da duk abin da za ka fuskanta ga aikin. Na biyu, akwai naci. Na uku, akwai bibiya. Duk waɗannan abubuwan ƙalubale ne, kuma yawancin nasarorin da za ka samu dole sai sun zo da ƙalubale. Yanzu babban ƙalubale gare mu nan ofis din shine abun hawa, wanda kuma mun rubuta mu sakataren gwamnati, kuma an tabbatar mana da girma gwamna ya ba da dama a ba mu motoci guda biyu da za mu ci gaba da aiki da su, insha Allah.
Masha Allah. To, daga ƙarshe, ko in ce kusa ga ƙarshe, ko akwai wani kira da za ka yi ga al'umma na ƙananan hukumomi da ma mutan birnin jihar wata Allah da ba za a rasa wani sako da aka son ka isar musu ba, ko wani ƙarin haske da za ka yi?
Shawara zuwa ga al'umma da iyaye da magabata shine duk lokacin da muka yi sanarwa ta wayannan ayyuka, su tabbatar cewa 'ya'yansu an ba su shawara ta ƙwarai, An aza su ga hanya wajen bin ka'idodin cike-ciken nan, don mahi yawan abin da ka sa mutum ya rasa damar da za a ɗauke shi shine tun daga farkon cike-ciken takardu, ko suna, ko matsalar da ranar haihuwa, ko BVN, ko takardun makaranta. Dole ne yaro in yana da sha'awa na zai cika waɗannan forms ɗin,
ya tabbatar da sun je daidai.
Ya tabbatar da sun je daidai. To ya kasance ga anguwa akwai wanda za a iya tunkara ya ba da shawara. In ma babu, ya garzayo kai tsaye zuwa ofis ɗin. Muna da guidance and counseling department wanda za su tabbatar da cewa an cika maka. In kana da matsala, za a baka shawara ka je wani lokaci, in ka gama gyare-gyaren ka, ka dawo.
Wasu jihohi ko wasu wurare suna fuskantar ƙalubalen wasu waɗanda ba 'yan jiha ba sun zo suna taushe gurabun jiha. Amma yanzu na ji kuma kaɗan daga cikin daga ba mu haske akan irin nasarorin da aka samu na al'ummar jihar Zamfara, gwargwado iya quotar da ake ba jihar Zamfara, kuna iya wayan ku wajen ganin cewa sun shiga. Ba ku fuskantar wannan ƙalubale?
Kwarai da gaske. Ai mafi yawan jihohi da suka yi samun bakin haure, Zamfara, Katsina, Jigawa. Kuma Zamfara da Jigawa ma sun yi samun wannan matsalolin. Babu ranar da za mu je Kaduna ko Kano da ba za mu haɗu da irin wannan ƙalubale ba. Misali, yanzu bara da muka je Wudil Police Academy, Kano, a Wudil mun samu fake indigene, bakin haure sama da guda 43.
Kano.
Mun je Kaduna bara a Air Force, mun samu bakin haure sama da 25. Yanzu a records ina da fake indigene kusan 170 da wani abu wanda muke an shiga kuma mu rubuta ma management hukumar makaranta ko mu rubuta ma headquarter cewa wannan ba ɗan asalin jihar Zamfara ba ne, don haka a yi replacing ɗin shi da appropriate candidate. Misali, yanzu sati 2, 3 da suka wuce, Navy sun fitar da mutum 50 'yan asalin jihar Zamfara wanda muka je muka tantance su. Amma akwai mutum guda, wani Japhet Yakubu, wanda shi ba ɗan Zamfara ba ne, kuma bai je Kaduna wajen training ba ko screening, kuma bai cikin wayanda aka yi shortlisting, amma ya shigo.
Ya shigo.
Mun rubuta ma hukuma sojojin ruwa, tabbatar musu da cewa wannan mutumin ba ɗan Zamfara ba ne, ba ɗan Bungudu Local Government ba ne, kuma Emirate Council sun rubuta. So kaga ba ƙaramin nasara ba ce. Amfanin quota system shine kowane ɗan jiha ya ta jiha shi ya apply, ba ka shigo hurumin wata jiha ba ka shiga. To mu major aikinmu shine mu tabbatar mun kare wannan shigowar ta bakin haure, kuma mu tabbatar 'yan jihar Zamfara an ba su aiki daidai yadda an karaba daga Federal Character Commission.
Akwai wani kira da za ka yi ga hukumomin da, ko in ce masu sakaci da ba da waɗannan abubuwan da ke sa suna bayar da suke samun hanyoyin da suke samun waɗannan? Wani kira za ka yi ga waɗannan mutane, hanyoyin da suke bi suna samun waɗannan ƙofofi na fake, har suna zaman zuwa suka cewa sun yamutsa muku ayyuka?
Ai ita indigene letter ita ke qualifying ɗinka ka zama ɗan ƙasa. Kuma indigene ana yin ta ko'ina a business center. Alhamdulillah, zuwan mai girma gwamna ya canza tsarin indigene letter ɗin.
Zuwa gwamnati na
Zuwa gwamnati ta Dr. Dauda Lawal. Sannan muna
Ko sabbin tsaruka waɗanda sun sha bamban da na baya.
Eh, kwarai da gaske.
Yana cikin nasarorin da ke na aka samu.
Eh, kwarai da gaske. Sannan muna hulɗa kai tsaye da masarauta. Alhamdulillah, mun san mutane, mun yi hulɗoɗi da su, babu gundumar da ba mu san wani wanda za mu iya kiran shi ya ba mu takaitaccen bayani game da wanda muke tuhuma.
Shi na tabbatar da inganci ne a cikin
Ko Lagos an ka yi ka, 'yan uwayenka 'yan Zamfara ne, za mu yi maka adalci kuma za a yi clearing ɗinka.
Idan na koma haujin gaya, kun gama tantancewa ko kuma ma'aikatar ku ta yi iya ta na ganin al'ummar jihar Zamfara sun cike dukkanin kwatocin su, kun yi kai gwaggo da mulki na ganin an samu nasara, kuma ga an samu nasarori. To, akwai kuma yaran da ake turawa kuma sai su ce da ke da wannan training. Me yasa haka? Me ke haifar da haka? Kuma waɗanda matakai ke ɗauka?
To, ai ka san
da kaucewa ba.
Shi duk inda arzikin mutum yake baya wuce shi. Tun tashin farko wani kila bai da sha'awa, an tursasa shi ne ya tafi. Wanda an ka tursasa shi ya tafi, kaga in ya je bai jurewa. Wannan ita ce babban matsala. Shi amfanin guidance and counseling, idan ana tuntuɓa ofis ɗin ko ana tuntuɓa wasu masana daga unguwanni, yanayin hira da za ka yi da yaro za ka gano inda ya dosa. Amma hakurin a ɗauko yaro a ce ka zo ka tafi ba tare da ya sa niyya ba, da ya tafi ga wanda bai iya zai ce kawai. So shawara ta shine ga uwaye da magabata su tabbatar duk inda ya dace a tura yaro ko a bashi shawara ya tafi, a tabbata yi.
To amma idan kuma ɓangaren ku ga ya baya cikin aikin ku ne, idan kuka tantance kuma gano mutum baya iyawa, ba kuma sanadin rashin lafiya ba ne yasa ya ce da ke ku tun farko, irin waɗannan matsalolin babu hanyar da za a yi na magance su?
Akwai su sosai.
To ana
Ai tun lokacin da za ka zo filin da ake tantancewa, tun daga registration da examination da document, kamin a je medical za a je physical. Ai physical exercise shi ke bayyanar da juriyarka da lahiyarka.
Kafin ku je training, akwai wani shiri da kuka yi na wayan ma waɗanda za su tafi abun kai, wata lecture haka da hukuma take shiryawa na wayar da al'umma domin kauce ma irin wanga abu na uwaye, don gano cewa uwaye wanda bai da ra'ayi kusan hanyoyin da za ku rubutar da shi, ko ta ba uwayen shawara ko ta mai da sauransu, ko na su jajirce ko baka ra'ayi tunda uwayen ka ra'ayi a yi gane kanka da taimakon kanka da jiha da sauransu? Akwai wani abu tsari?
Cikin tsarin da muka shirya yanzu Cikin tsarin da muke da shi yanzu ƙasa shine mai girma gwamna ya ba da aikin gyaran ofis ɗinmu, kuma an kai kashi 80 na aiki.
don kauce ma irin waɗanda abu.
Ga irin wannan lokaci lokaci ne za mu dinga tabbatar da cewa duk wanda zai cika fom ɗin zai zo mu yi hira da shi, mu aza shi bisa layi inda ya kamata mu ba shi shawara, mu ba shi shawara. Amma yanzu duk wanda ya cika information ɗin shi daga gida, aka ce za a buɗe camp ranar Monday, ya zo ran Lahadi, ai kaga babu time da wanda za a yi wayan musu kai game da wannan. Amma alhamdulillah, yanzu duk lokacin da ofis ɗin ya kammalu, to duk wanda ma zai cika sai ya zo ofis, in dai mazauni Zamfara ne, dan Zamfara, mazauni Zamfara, ko da local government kake, za mu iya tabbatar da cewa mu za mu cika maka, don za mu ma ɗauki ad hoc staff wanda za su dinga liaising da local government representative su same su ma har can domin a cika maka, insha Allah.
Akwai wani kira da gare ka daga ƙarshe gwamnati, wani kira ko sako da ake da shi gwamnati?
To, ina ma gwamnati fatan alheri, kuma muna yi mata addu'a Allah ya bata nasarori ga dukkan abin da ta sa gaba. Sannan muna mata fatan alheri ko yaushe.
To masha Allah, duk da yana lokacin da an ka ɗiba mu shirin naka kamar ya riga ya gabato, da na fahimci in za mu ci gaba dai ba za a rasa. To yanzu ka ce kuma tambayoyin ga na fahimci ba za a rasa abin cewa wani abu ga ayyukan da shafi wannan hukuma. A madadin dukkanin abokanan aikinmu, musamman shi bakon namu, wato Alhaji Lawal Muktar Dan Sarki, daraktan da ke kula da wato raba daidai na aikin ɗamara na wannan jiha ta jihar Zamfara. Daga cikin kuma wato 'yan rakiyar shi wanda suka rako shi a cikin wannan zauren, wato akwai deputy director Nasiru Ma'azu, sai kuma wato PRO na wannan hukumar, wato Lawal Dan Alhaji.
A madadin shugaban sashen shirye-shirye na wannan hukuma na gidan talabijin na jihar Zamfara, wato Hajiya Asabe Sanda Adamu Tsafe, sai su shugaban sashen Alhaji Ibrahim Bello Garba Gusau, a madadin injiyoyin da suka yi gauro da mari na ganin wannan shirin ya zo tangaran akwatunan talabijin ɗin, sai ni da na shirya kuma na gabatar, wato Abubakar Aliyu Anka, ke cewa mu haɗu a wani shiri na gaba. Na barku lafiya.
Oyoyo.